المفلحون.
A lokacin suke cewa zarna nakum ma'al qa'idin, ƙyale yau mu zauna da wanda suke gida. Suke cewa a bar mu mu kasance tare da alkhawalif. Allah ya ce su kuma lakinin rasulu a lokaci guda shi kuma sai dai shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wallazina amanu ma'a, tare da wanda suka yi imani da shi, su kuma jahadu bi amwalihim wa anfusihim. A lokacin suka je suka yi jihadi da kawukansu da kuma dukiyarsu. Kaga bambancin kenan. Nan take Allah bai bari bai ya ba su amsa, ko kun zaɓi ku zauna, radu bi ay yakunu ma'al khawalif, lakin sai dai shi kuma Annabi sallama da shi da wanda suka yi imani da shi jahadu, su kuma sun je sun yi jihadi. Annabi sallama ya je jihadi. Ba wani shugaba a duniya da ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ba a yi shi ba, ba za a yi shi ba. Amma haka ya je filin jihadi, aka sare shi, aka zubar masa da jini, aka fasa masa baki da sara, aka sare shi. Wai duk fa ba wai fa dan shi wai yana fafutukan neman aljanna ba ne, an riga an bashi aljanna. Amma yanzu in ka cire shugaban ƙasan wanda abin nan ina ne, Chadi, wanda shi ya je filin daga, yawa, wanda ya je filin daga, sauran da yawansu ba za su iya zuwa ba, ba za su iya zuwa ba. Kaga wannan fa dan kare ƙasarsa fa ya je filin daga, ba wai dan kare addini ba, dan kare ƙasarsa. To da yawa dan kare ƙasa ma ba za su iya zuwa ba. Sai dai ga mutum kawai a ce maka ya gudu, ya bar ƙasan ya tafi wata ƙasa. Maimakon ya zauna, in dai daman ƙasan tana ransa, ya ce sai dai a kashe shi, abin da ya kamata kenan. Ba za su iya zuwa ba. Amma Annabi sallama haka ya yi tattake tafi filin jihadi, ya je ya shiga furmutsi, aka sassare shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam, fiyayyen halitta. Allah ya ce shi kan manzon Allah da wanda suka yi imani da shi, su kam sun yi jihadi da kansu da kuma dukiyarsu. Mutum ne zai fito da dukiya, daga ya ba da dukiyarsa a sayi guziri, a sayi dawaki, a sayi makamai, kuma a lokaci guda shi ma ya kasance ɗaya daga cikin waɗanda za su tafi yaƙin. Wasunsu su je ba su dawo ba, wasunsu Allah ya dawo da su. To Allah ya ce wa ula'ika lahumul khairatu, waɗannan suna da alkhairori. Kaga Allah bai ce alkhairi ɗaya ba, alkhairori wannan kawai ya ishe ka. Wallahi a ce Allah zai baka alkhairori. Allah ya ce wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne rabautattu. Amin summa amin. Malam yake cewa abin da ake nufi da ula'ika wa ula'ika lahumul khairatun nan, ai alkhairorin nan, ya ce shine ai annisa'u alhisan, suna da mata wanda suke tsarkaka, kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Suratul Rahman. A su aljannonin nan akwai khairatun, wasu mata hisan, masu tsarki, masu kyan gaske. Allah ya ce da wanne ne daga cikin ni'imomin Ubangiji ku kuke ƙaryata, ya ko mutane ko aljanu? Daga cikin ni'imomin Allah subhanahu wataala wanne ne ba daidai ba, wanne ne ƙarya? Babu. To Allah ya ce wa ula'ika lahumul khairatu, wasu ka ce to alkhairatun nan suna da mata kyawawa tsarkaka. Wasu kuma suka ce a alkhairatu na alkhairi ne. To duk dai abin da Allah ya ce maka zai baka alkhairi, kai ka san kawai abin da daman kake so zai baka, domin shi ya zuciyarka, shi ya san me zuciyarka take so. Kai ne zaka ce kana son shinkafa da wake, shi kuma Allah da ya halicci zuciyan shi ya sa ma zuciyan son shinkafa da waken, shi ya sa ma ya kawo maka shinkafa da waken. A lokacin da wani kuma da ya ce maka shi ƙaguwa yake so, Allah ya bashi ƙaguwansa. In aka kawo maka abun wani, kai baka sha'awa. Haka Allah yake. Da haka kowa Allah ya san me yake so.
وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون.
Wa fiha ma tashtahihi al-anfusu, a cikinta aljanna akwai abin da rayuka suke da sha'awa, wa tataladdu al-a'yun, sa'annan kuma abin da zai faranta ma idanuwa. A ido in ka gan shi zaka ji sha'awansa, da ka ci kuma sai ka ji ma ashe bakinka ya gaskata abin sama da yadda idonka ya abin nan ya kyautata ganinsa. Wa antum fiha khalidun, ko? Kuma a ciki haka da su dawwama. Allah ya sa duk muna ciki. In dai muka mutu akan musulunci duka muna ciki. Allah ya sa mutu muna musulmi. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa ula'ika humul muflihuna, waɗannan su ne wanda suka rabauta. Kalmar alfalah shine bi ma'ana alfa'izuna kenan, su ne wanda suka rabauta. In an ce maka ka rabauta, bi ma'ana baka da wata ƙura, baka da matsala. Ran gobe kiyama kana daga cikin waɗannan aljanna wanda Allah subhanahu wata'ala zai ba su duk abin da suke so, lahum ma yasha'una fiha. Suna da duk abin da suke so a ciki, saboda me? Ka riga ka rabauta. Allah ya rabautar da mu. Na'am.
أعد الله لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ذلك الفوز العظيم.
Ajifa kafin su zo Allah ya musu tanadi. A'adda Allahu lahum jannatin, Allah ya musu tanadin aljannatai saboda za su je filin jihadi ne. To lokacin da suka ɗau makamansu suka kama hanyar jihadi, a lokacin shi kuma Allah ya musu tanadin aljanna. Tanadin aljanna ba guda ɗaya ba, tajri min tahtiha al-anhar. Kamar yadda muka sani, malamai suka ce aljanna, in an ce janna, kamar yadda Annabi sallama ya faɗa, fili ne. Yawwa, fili ne kai da ka gina abunka da irin ayyukanka da irin yadda kake so. Fili ne za a baka iya ganinka, a ce to kai ta gini. Kuma tun daga nan duniya kake fara gina abunka. Duk wani tasbihi da kai ko tahalili ko tahmidi suna daga cikin abin da suke taimakawa ta wajen dasa fulawa da gina block ɗinka, kuma ba irin block da ka sani irin wannan ba, na zinare da yaƙutu da azurfa da waye da sauransu. Haka gida ne wanda in ka gani baka ga gidan da ya kai shi kyau ba, ba za ka sake ganin kuma wanda ya kai shi kyau ba. Kuma naka ya fi ƙawatar da kai sama da kowane gida. To Allah ya ce ya musu tanadin aljannatai, a ƙarƙashin waɗannan aljannatai ɗin ƙoramai suna gudana, kuma za su dawwama a cikin wannan aljanna ɗin. Zalikal fawzul azim. Allah ya ce wannan fa shine fa rabo mai girma. Ai zalika abin da Allah ya ambato ɗin nan, khairatun hisan ɗin nan, ko kuma lahumul khairat wa ulaiikal muflihun nan, dukansu wannan idan ka hada da alkhairori, idan ka hada da rabauta, to waɗannan su ne rabo mai girma a wajen Allah subhanahu wata'ala. Ba abin da ya kai shi. Muna sauran lokaci ko aya ɗaya ƙara mana?
Akwai saura sosai fa.
Na?
Saura sosai.
Eh, bismillah.
وجاء المعذرون من الأعراب ليؤذن لهم وقعد الذين كذبوا الله ورسوله سيصيب الذين كفروا منهم عذاب أليم.
Na'am. Waja al-mu'adhdhiruna, to sai ga masu ba da hanzari sun zo, inji Allah subhanahu wa ta'ala. Min al-a'rabi, daga cikin larabawan ƙauye, li yu'zana lahum, dan a ba su, dan a musu izini su zauna su ma. Wa qa'ada alladhina kadhabu Allah wa rasula, wanda kuma su dama ma ba su ma ɗau izinin ba, kawai su sun zauna ne. Yanzu mutum biyu ne ko ɓangare biyu ne a wannan ayan, da larabawan ƙauye da suka zo da uzurrukan su wanda hala ko karɓaɓɓu ko ba karɓaɓɓu ba, da kuma wanda su zaman zuriyar munafukai ne, daman ba su ma yi niyan zuwa ba yaƙin, shi yasa ko uzurin ma ba su kawo ba. Shine Allah ya ce wa qa'ada allazina kadhabu Allah wa rasula, Wanda kuma suka yi ƙarya wa Allah, suka yi ƙarya wa manzon Allah, sai suka zauna a gidajensu. Sayusibu alladhina kafaru minhum azabun alim. Allah ya ce da sannu lallai zai samu kafirai daga cikin waɗanda suka zo da uzurin ƙarya da kuma waɗanda ba su ma zo da uzurin ba, kuma daman ba yaƙin suke nufi ba, to za su samu azaba mai raɗaɗi. Wannan alƙawari ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka yake cewa kalma ta mu'azziruna nan zai iya ɗaukan abubuwa guda biyu. Zai iya ɗaukan masu uzuri, karɓaɓɓen uzuri, da kuma wanda uzurinsu ba karɓaɓɓe ba. Wanda a gaba za mu samu suwaye ne uzurinsu karɓaɓɓen. Amma dai haka za su zo su yi ta ba da hanzari. Wasu malamai suka ce humul muhiqquna fi i'tidharihim, su ne wanda suka cancanta, bi ma'ana wanda uzurinsu ya zamanto karɓaɓɓe na gaskiya, su ne al-mu'azziruna. Wasu kuma suka ce a'a, shine allazi yu'zaru wala uzra lahu, shine wanda za a bashi uzurin amma kuma bashi da uzurin. Dan wani sallama mun riga mun sani da yawa, wani yanzu ya ce masa ya annabi ba zan samu zuwa ba, annabi ya ce shikenan. Wani ma zai ce ya annabi sallama ba zan samu zuwa ba, annabi ya ce shikenan, je ka, je ka, je ka. Ba wanda zaka ga sun zauna sun yi ta wani rigima da annabi, babu. In dai ka zo, ai Allah subhanahu wa ta'ala ya san uzurinka. Za a gaya ma annabin, eh, wannan uzurin na gaskiya ne, wannan kuma ba na gaskiya ba ne. Shine suka ce ɗayan biyu. To wasu malamai suka ce fal mu'azziruna nan ala hadha, in aka ce al mu'azziruna a bisa wannan siyaki na ayar, da ta ƙunshi dukkan su ɓangarori guda biyun ne. Shine ja'a ha'ula'i min al-a'rabi bima ja'u bihi min al-a'zari bi haqqin aw batil. Waɗannan larabawan ƙauye sun zo kenan da uzurukansu, uzuri na gaskiya ko kuma uzuri wanda yake ba na gaskiya ba, uzuri na ƙarya. Yanda su suka faɗa a baya, li ajali an ya'adhana lahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bitakhallufi anil ghazwi. Dan me annabi sallama ya ba su dama su zauna ba sai sun je yaƙi ba. Wani ya zo hala tabbas cikinsa na ciwo, ya annabi cikina na ciwo. Ne ya ce to Allah ya sauwaƙe, ka zauna a gida. Wani ma ya zo ce annabi sallama wallahi na tashi yau zazzaɓi nake ji, bayan kuma ƙarya ne. Annabi sallama ce ka zauna. Duk haka. To waɗannan wanda suka uzuri kenan. Amma wa ta'ifatun ukhra, ɗaya ɓangaren kuma lam ya'tadhiru, su ba su ma zo suka nemi uzurin ba, bal qa'adu 'anil ghazwi li ghairi udhrin, su kan ma sun zauna sun ƙi zuwa yaƙin ne ba tare da wani uzuri ba. Wa hum munafiqul arab ko kuma munafiqul a'rab, su ne munafikan larabawan ƙauye, alladhina kadhabu Allah wa rasulahu, wanda suka yi ma Allah da manzansa ƙarya, walam yu'minu wala saddaqu, ba su yi imani ba, ba su gaskata annabi sallallahu alaihi wasallama ba. To shi yasa waɗannan kam da waɗanda uzurinsu ba na gaskiya ba, Allah sai musu alƙawari. Shine tawa'ada humullahu subhanahu, Allah sai musu alƙawari cewa sayusibu alladhina kafaru minhum azabun alim. Lallai su kam da sannu waɗanda suka kafirce daga cikinsu azaba mai raɗaɗi za ta same su, ay min al-a'rabi, na daga wannan larabawan ƙauyen. Wa humul ladhina atadharu bil a'dhar al batila, su ne wanda suka nemi uzuri na ƙarya. Wallazina lam ya'tadhiru, da ma wanda ba su ma ɗau hanzarin ba, bal kazzabu billahi wa rasuli, sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce to dukkan su ɓangarori guda biyun suna da azabun alim, azaba mai raɗaɗi, ay kathirul alam, raɗaɗin yana da yawa ta yanda babu zuciya da za ta iya jure ma wannan. Amma kuma a lokaci guda Allah ba zai bari a mutu ba. Ga azaban ta wuci tunani, amma kuma la yamutuna fiha wa la yahya. Ba hali ka mutu, domin a nan gurin in azaba ta yi azaba za ka iya mutuwa. Bambancin azaban Allah kenan da azaban wani wanda ba Allah ba. Azaban wani wanda ba Allah ba, Ba shi da control. Za a iya samun salwantar rai. Amma na Allah ba, in Allah ya ce ba mutum ba zai mutu ba. In an mai da kai ruwa saboda niƙa, ba za ka mutu ba. Da kuma wannan azaban ta fi ciwo. Yawwa, a ce ga azaba ta kai azaba amma kuma ba hali mutum ya mutu. In ba Allah ba, ba wanda ya isa yi wannan. Shi yasa ma na duniyan wani ma ya ce maka shi fa kawai gwara ma ka kashe shi. To su ɗin ma can da su faɗa. Wanadau ya maliku
ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك قال إنكم ماكثون.
Na'am.
لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wanadau ya maliku, lokacin suna cikin wuta za su kira mai gadin wuta Malik. Za su ya kai Malik, da Allah a isar mu da saƙo mana, liyaqdi alaina rabbuk. Allah kawai ɗauki rayukanmu kawai mu mutu mu huta, saboda azaban ta kai makura. Za ce kawai da Allah a roƙa mana Ubangiji ya kashe mu kawai, saboda ga azaban amma an ƙi a mutu, mutuwan ta ƙi. Kuma kaga ba mamaki hakan zai kasance lokacin ma an yanka mutuwar. To tunda an kashe mutuwa kan ai kaga wannan kawai ana ɓata baki ne. Annabi sallama ya tabbatar mana bayan an yi hisabi, ‘yan wuta an tura su wutansu, wal iyazu billah, Allah sa dukkan mu ba ma ciki. An tura ‘yan aljanna aljanna, Allah sa dukkan mu na ciki. Annabi sallama ya ce to za a zo da mutuwa tsakanin wuta da aljanna. Sai a yi tambaya, a tambayi ‘yan wuta, shin kun gane wannan kuwa? Su ce eh, sun gane ta. Za su lalleko su ce wannan ai mutuwa ce. A tambayan aljanna, ku fa kun gane wannan? Su ce tab, ai mun gane ta. Ai ba yanda ai ba za ka gane mutuwa ba. Bari ta ɗauke ka, in ta ɗauke ka za ka ba da labari. Kun gane wannan kuwa? Su ce wallahi mun gane ta, wannan ai mutuwa ce. To Annabi sallama ya ce to Allah zai sa a yanka ta tsakanin wuta da aljanna. Idan aka yanka ta shikenan, sai mai sanarwa ya sanar, ya ahlal jannati khuludun
bila maut.
Fala maut, ko bila maut, ko fala maut, au kama qala sallama. Ya ku yan aljanna, to yau fa dawwama a gidan aljanna kawai za a yi, ba mutuwa. Haka yan wuta ma za a kiraye su a ce yau fa dawwama ne ba mutuwa. To kaga a lokacin da za a faɗi wannan, mutum aka ce maka yana wuta, shikenan asara ta tabbata. To kaga in a lokacin ne suke kiran Maliku cewa Allah ya ɗauki ransu, to ai mutuwan ba ta nan, ballantana ta ɗauke su. Na haka ɓata baki ne kawai. Ya samu Allah yake cewa zai gaya musu, qala innakum makithun, ai kukan ai za ku zauna ne ba fita a cikin wutan nan yau, ba fita. Laqad ji'nakum bil haqqi walakinna aktharakum lil haqqi karihun. Allah ya ce haƙiƙa mun zo muku da gaskiya wanda zai gaya muku cewa ba abin bautawa in ba Allah ba, ba wanda ya kamata a bi shi in ba Annabi sallallahu alaihi wasallama ba. Amma ku kasance in dai gaskiya ce to ba kwa so. Shi yasa ba ƙaramar asara ba ce a ce wai wane shi ba mai son gaskiya ba ne. Da zarar an ce wane ba mai son gaskiya ba ne, shi kenan. Ya speaking kamar ya.
Kaɗan juya ne.
Okay, now. Cewa ne bai son gaskiya, wanda akwai speaker da bai. Wani sama ne. Na? Okay, to.
Ɗan juya ne kawai.
Haka Allah subhanahu wataala zai ce, eh, mun zo muku da gaskiya amma kun kasance masu ƙin gaskiya. To ko yanzu haka ne, duk mutumin da zaka ga kana gaya masa gaskiya yana nuna maka cewa kamar takura shi kake yi, ka ƙyale shi. Akwai randa ba sai ka gaya masa ba, da kansa zai ganta.
Ya yi ƙasa ne da gaske.
Wanne ne ƙasa?
Speaker da gaske ya yi ƙasa sosai.
Ƙasa asalin na ƙasa da ido ko kuma eh, sautin ya yi ƙasa. To. To Allah subhanahu wa ta'ala mai da hakan nan mai da shi kawai. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce azaba za ta same su, azaba a duniya da kuma azaba a lahira. Kaga su sun yi goma babu. A ce a duniya mutum ya sha wahala, ya sake zuwa lahira ya sake shan wahala. Wallahi abin ya yi muni. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa kyawawa da kuma sunayensa ɗaukaka ya tsare mu daga azabar wuta. Allah ya tabbatar da mu akan addinin musulunci har ran da za mu koma gare shi. Wanda suke da buƙatu ta musamman na musamman, Allah ya biya musu. Allah ya dawo mana da malamin mu gida lafiya. Wanda kuma suka yi ta ba da gudumawarsu da taimakonsu, Allah ya sa musu a mizaninsu na kyawawa. Ina ganin insha Allah ta'ala dan time ina ganin kamar ya abu ina kallon agogo, ina ganin bai wuce 5 minutes ba ne ya rage. Eh, ko? Yawwa. Za mu tsaya a nan gurin. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.